Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 9 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, duniya gaba ɗaya baki ɗaya ta tashi tamkar mutum guda. Ta ce abin da aka aikata an yi ba daidai ba kuma an taka doka. Wanda hakan yasa aka yi ta jayayya tsakanin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da kuma na yammacin Afirka, a sahun gaba ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, wanda suka ce waɗannan sojoji 15 tare da na 16nsu babban dogarin da shugaban ƙasa sun taka doka, har suka shigar da ƙara a gaban kotun ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. A wata ranar 15 ga watan Disamban shekara ta 2023 kotu ta ce ba su da gaskiya kuma ba su da hurumin su yi magana da sunan al'ummar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Hasili ma babu wani wanda aka sani a dokance, a hukumance, a matsayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya sai Muhammad Bazoum, wanda suke nan suna ci gaba da yin garkuwa da shi ba bisa kan ka'ida ba, duk da cewa bai yi marabus ba kuma yana nan da kariyar shi, wanda ido liƙe a makabce suke neman su ci karo da doka hanyar cewa sai sun ɗebe mai kariya, abin da ya zame musu alƙaƙai a wata ranar 10 ga watan Mayun da ta gabata, kasancewar lauyoyinsa sun yi tsayin gwaman jaki sun ce sai an karanta doka tantagaryarta. Halin da ake ciki a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar na buƙatar a ɗaga muryoyi ta hanyar kwaɗin gaskiya ko mun ɗacinta a ciki da wajen wannan ƙasa tamu mai albarka. Tun ba yau ba muka ce muku a tare maganar zinariya da ma'adanan ƙasa da kuma man fetur ne ya kawo su, kuma ta bayyana ga hili, kowa ya riga ya gane. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi a ce mutanen da suke ikirarin cewa su sun amshi iko da ƙarfin bindiga, ta bayyana ga hili ba su iya ba kansu tsaro su da kansu, sai sun ɗauko sojojin haya na Wagner, wanda yake nan ma al'amarin ya zama dillalin dillali, ma'ana akwai demarshar ciki. Kaka al'amarin yake? Ko wadda san Nijar da ana mata taken tsibirin zaman lafiya. Muna da abokanan kulɗa waɗanda yake suna ba jami'an tsaron mu FDS horo gami da kayan aiki. Suna bayar da bayanan sirri kuma ba tare da an ba su ko dala ba. Sa'an nan Nijar tana yin magana ne tsakanin gwamnati da gwamnati, tsakanin ƙasa da ƙasa. To yanzu su waɗanga suna yin magana ne tsakaninsu da sojojin haya na Wagner, waɗanda suka tuntuɓa Wagner suka ce musu a'a, su tsada gare su. Kuma a halin da ake ciki yanzu, su kan kansu Wagner wani abu ya ɗauki hankalinsu, kasancewar ƙasarsu ta Rasha na cikin wani halin tsaka mai wuya sakamakon yaƙi da take an shiga cikin shekara ta uku da ita da Ukraine, wadda ta yi ikirarin cewa za ta laƙume ta cikin tsawon kwana 6. To yanzu halin da Rasha ta shiga, gida bata ƙoshi ba a baiwa daji, sai gwamnatin ƙasar ta yi kira ga su waɗannan sojojin haya na Wagner ta hanyar ta sa su cikin jami'an tsaronta domin su kama mata yaƙi. Yanzu sai aka yi abin da ake ce ma dillalin dillali. Akwai wani reshe wanda yake shi ma kamar na Wagner ne, Africa Corps, sa'annan kuma akwai Sadat, wasu sojojin haya waɗanda yake 'yan ƙasar Siriya ne. Sakamakon wani rahoto da gidan talabijin na Faransa 24 ya bayar, sa'annan kuma AFP ta gaskatar da wannan labarin cewa ko shekaran jiya kusa an kawo wasu gungu na waɗannan sojojin haya, aka kasu daga ƙasa Siriya domin su zo su yi aikin sojin haya cikin ƙasar mu ta Nijar. Su ba waɗanga sojoji da suka gaza ba kansu kariya tsaro, su ne za su karewa. Cikin wannan rahoto na Faransa 24 an gane su suna bayani dalla-dalla, yanzu jamhuriyar Nijar ta zama tamkar wata kasuwar hada-hada Ta sojojin haya, saboda can ake samun kuɗi. Yanzu sojojin haya sun maido hankalinsu kacokam, musamman ma waɗanga da suka yi ta yin abubuwa na ta'addanci a ƙasar Siriya. Yanzu su ne ake kwasowa ana kawowa cikin Nijar. Kuma kun gani shekaran jiya kusa abin da ya faru wajen Tabelot, inda aka gwado sojoji suna ce ma masu gina zinariya su yi ƙoƙari su kwashe kwambaganinsu kakin ministan ma'adanai ya zo, su bar wurin har zuwa wani lokaci za su komo wa ƙaƙa za su komo ba za su komo ba. Kenan sale salen hauka zub da miyau. Allah saka ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da alheri, wanda ya hito kiri-kiri ya faɗa ma 'yan ƙasa gaskiya firi falo. Ya ce shi baya ɗauko sojojin haya ya kawo su su yi faɗa a madadin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Don haka kuɗin nan da za ya kashewa ga banza ga wofi, ya ce ya kwammace a wadata jami'an tsaro FDS da kayan aiki wadatacci na ƙwarai gangariya irin na zamani, a bayar su cikakken horo. Kuma haka ta tabbata tun da Modi da kanshi ya fito ranar 13 ga watan Janairun shekara ta 2023 ya shaida hakan. Ya ce godiyarsu ma ta gode. Ya ce ba jami'an tsaro FDS ba, kai hatta iyalinsu sun san da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi tashi ya yi ta yaro. Kowa ya ga RDC abin da yake faruwa tsakanin hukumomin ƙasar da sojojin haya na Wagner, abin ya zame musu alƙaƙai, suna neman maraba da su. Ƙasar Libya, yadda al'amarin ƙasar su ya ɗaiɗaice, su ma suna nan suna neman maraba da su. Lokacin da ƙasar Sudan ta ɗauko sojojin haya na Wagner, da farkon hari ana musu hannunsu mai sanda kamar yadda ake waɗanga sojoji su yi hankali da kansu. Sun aza abin ƙware ne. Yanzu yau an wayi gari Sudan ita da kanta ta sake nemo sojojin ƙasar Ukraine su yaƙi sojojin haya na Wagner, su raba ta da su, tana wayo ta wayo kanta. Kafofin watsa labarai na duniya daban-daban suna yin zancen. Sojin haya guda na Wagner ana ba shi 1500 dolar, ƙasa ga miliyan 1 na sefa. In ya ji ciwo a ba shi dolar 30,000, in ya mutu a zuba ma iyalin shi dolar 60,000, ƙasa ga miliyan 50 na sefa. Saudiya ta faɗi, Siriya ta yi rahoto akan wannan al'amari na sojojin haya zauwa jamhuriyar Nijar, wanda mutane ma har farin ciki sai na suna alfahari, suna ce ma ɗiyansu za su jamhuriyar Nijar saboda su samu abin da za su ci da iyalinsu su riƙe uwayensu. RTN, gidan radiyo da talabijin na ƙasa, da kanshi ya yi rahoto a kai, inda ya ce wannan ita ce tawaga ta uku ta sojojin haya da ke zauwa cikin ƙasar mu ta Nijar, amma ba a ba su izinin su ɗauki hotunan su su bayyana ma mutane su ga hili. Tabbatar ƙasa ba ta da lahiya jama'a. Lamine Zeine ya yi lallashi gaban hukumomin Bankin Duniya, inda suka aza musu sharaɗin cewa a'a, sai Nijar ta biya wani bashi da ake biyarta, inda suka zuba miliyan 57,000 na sefa ga wannan furojen nan da ake ce ma IDA, mai kula da harkokin noma da inganta iri. Sa'an nan kuma kuɗin nan da ake ce ma titre UEMOA, miliyan 419,000 na sefa. Cewar da radiyo da talabijin na ƙasa ya hito yana cewa ai Banque Mondiale ta ɗebe ma Nijar dukkan wani takunkumi, wani tarnaki, yanzu komi za ta yi a salim alim. Ba ca kuka yi à bas l'impérialisme ba? Lallashin da Lamine Zeine ya yi New York, ya hito ya ce ƙarya ce. Ya yi a'a, a bar su don Allah, a ba su tallafi bisa harkar magunguna da abinci. Maganar barrage de Kandadji da wagga centrale, cibiyar wutar lantarki mai aiki da zahir rana ta birnin Agadez, da wagga usine ta tace ruwa ta Gudel, sai baba ta gani su sai daga baya. Abubuwa ne waɗanda Banque Mondiale ta ce ba a gudanar da su sai ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya. Kuma sa'an nan kakin ku tai kuna roƙo wajen Banque Mondiale, kuna lallashi. Ina Putin kin da kuka ce sai shi? Ina BRICS, wagga ƙungiya ta su Putin da su China da su wane ne da kuka ce sai su? Shekaran jiya kusa kowa ya ga Muhammadu Laminu ya hito yana kwaɗi da babban murya, wai su yanzu sun isa barka, sun kori masu jajayen kunne. Sai gashi yanzu sun hito suna taɓawa, suna faɗi da babban murya, ai yanzu su sun samu tabarakin Banque Mondiale ta masu jajayen kunne. Kuma kowa san Banque Mondiale, ya san daga Amerika sai Faranshi sai ƙasar Ingila. Faranshi dai wagga wadda suka ce ba su buɗe ma Benin iyaka sai ta kori sojojin Faranshi daga cikin ƙasarta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.